Lokaci ne na labarun wasanni, ga Karibullah ya shigo, barkanka da shigowa.
To barka da Rukayya. A fagen wasannin, tuni magajin garin Faransa Anne Hidalgo ya ninkaya a rafin Seine da za a yi amfani da shi a ƙasar yayin gasar Olympics ta duniya, daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewar ruwan ba shi da tsafta. Ninkayar da ya yi na nuni da cewar ruwan na da tsafta da za a iya wannan gasa da shi, kuma ya kore shakkun da ake da shi a kai. Magajin garin Ane mai shekara 65 ya shiga ruwan a safiyar Larabar nan sanye da rigar ruwa da kuma ɗan gilashin nan da masu ninkaya ke sanyawa. A nan kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ce za ta fara bincike kan batun nuna wariya na launin fata da 'yan wasan ƙasar Argentina suka yi bayan lashe gasar Copa America. FIFA ta ce tana sane da wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta kuma tana duba lamarin. Hukumar ta kuma ce tana Allah wadai da duk wani aiki na nuna wariyar launin fata da 'yan wasa ko magoya baya ko jami'ai a ƙwallon ƙafa ke yi. A bidiyon da aka ɗauka a motar bas ta 'yan wasan Argentina, ciki har da Enzo Fernandez da suke wani take da wato aka yi a lokacin gasar cin kofin duniya ta 2022 lokacin da Argentina ta doke Faransa. A nan ne aka ji wasu daga cikin 'yan wasan na muzanta ɗan wasa Kylian Mbappe, abinda ya sa hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta shigar da ƙorafi ga FIFA.
Tufa.
To kan wannan batu dai tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara shirin ladabtar da ɗan wasanta ɗan asalin Argentina Enzo Fernandez bayan bidiyon su da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ake zargin su da kalaman nuna wariyar launin fata. Wani kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sanar da cewa ɗaya daga cikin taurarin 'yan wasanta Luka Modric ya sake rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniya ko kuma kwantaragi na shekara guda. A ƙarƙashin wannan sabuwar yarjejeniya ko kuma kwantaragi, Modric zai mai shekara 38 zai ci gaba da zama a Madrid har zuwa ranar 30 ga watan Yuni shekara mai zuwa. To a kuma tauraron dan wasan ƙasar Gabon Pierre-Emerick Aubameyang ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar Olympique Marseille daga yau Laraba domin ya koma Alƙadisiyya ta ƙasar Saudiya da taka leda. A wani saƙo da ya rubuta a shafinsa na Instagram, Aubameyang ya bayyana irin yanayin da ya samu kanshi a cikin Marseille wadda ta ba shi damar dawo da wato karsashinsa a ledar da yake takawa a ƙungiyar, kuma har ya jefa mata kwallaye guda 30 a wasannin da ya yi.
Kwarai da gaske.
Bari mu dawo Najeriya, inda a nan kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta fitar da jadawalin wasanni da za a fafata a gasar Premier ta 2024 zuwa 2025. Za kuma a fafata wasan farko a ranar 30 ga watan Agusta a tsakanin mai riƙe da kambun gasar Enugu Rangers da kuma El Kanemi Warriors da suke wato da talashe kofin ƙalubale na Najeriya da ake kira Presidential Cup.
To a nan zamu dakatar da kai, sai mu ce mai sauraro ya bibiye mu a shafukanmu na intanet don samun cikakken labari kan wannan jadawali. An gaishe ka.